Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. An samu ƙaulani kan batun nan da muka fara kawo muku kan dokar haramta lefe. Kwaji yadda wani malamin addinin Musulunci ya warware zare da abawa. Imamu masallacin Juma'a na Kantin Kwari Muhammad Albakari Mika'il ya ce dakatarwar da hukumar Hisba ta yi masa bata wuce shewar dila ba, kuma hukumar ba ta da hurumin dakatar da shi. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wata mata gidan gyaran hali sakamakon zarginta da cewa maƙociyarsu mayya ce, kuma wai ba 'yar halak ba ce. Yayin da shi ma wani matashi ya samu tikitin zaman gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da satar fitilun babban masallacin Juma'a na gidan sarki. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da halin ƙaƙanikayi da malaman makaranta suke ciki, musamman ma malaman makarantun firamare, lamarin da za a iya cewa ba abu ne sabo ba. Kowa ya san da sanin cewar malamin firamare shine tushen duk wani mataki da aka taka domin zamtowa wasu a rayuwa. Kowa ya san cewa malamin firamare shine tushen duk wani mataki da ake takawa domin zamtowa wani a rayuwa. Amma kuma babban abin takaicin shine an yi biris da shi, ko ina shine koma baya. Da farko dai aikin koyarwar firamare an ɗauke shi tamkar wani aiki ne na marasa gata wanda ba a daraja shi, ko daga mahukunta har ma ɓangaren al'umma. Kaɗan daga cikin ƙalubalen da malaman suke fuskanta musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa sun haɗar da rashin ƙarin girma, wato promotion, wanda zaka ga malami ya shafe shekara da shekaru babu ƙarin girma. Wato sai rashin tura su ƙaro ilimi kamar yadda sauran ma'aikatu kan yi. Baya ga wannan, malaman makarantun firamare sun daɗe suna ƙorafin aiki a yanayi na rashin kyawun wajen koyo da koyarwa. Sai kuma uwa uba, ƙarancin albashi. Da hakan yasa ba sa iya ciyar da iyalansu, lamarin da shi ne suka ce ya fi ta'azzara a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Inda za ka tarar da malamin makaranta magidanci wanda ya shafe shekaru sama da 25 mai matakin albashi na 12 ko 13, amma albashinsa bai gaza naira 60,000 ba, ga tarin iyali, ga kuɗin haya, ga na ciyar da su abinci, ga kuma kuɗin makarantarsu, ba ma a maganar suturarsu. Mai sauraro, ta yaya 60,000 za ta kasafta a wannan zamani? Ire-iren waɗannan misalai suna nan birjik, kowane malami da nasa ƙorafin, domin cikin tarin ƙalubalen da malaman suke fuskanta ba mu taɓo ko da kaso 10 cikin 100 ba, kuma ba tun yanzu suke amayar da matsalolin nasu ba, amma kuma shiru kake ji, wai maye ya ci shirwa. Dangane da haka ne matar wani malamin makaranta ta yau tattaki har zuwa filin Inda Ranka cikin halin damuwa, tana roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba Allah da manzansa ya waiwayi rayuwar da malaman makaranta ke ciki, domin kuwa da yawansu ba sa iya ciyar da iyalansu abinci, wasu ma ba sa iya biyan kuɗin makarantar yaransu, banda rashin lafiya ta yau da gobe da sauran al'alai yau da kullum. Da wasunsu ma albashin yakan tafi ne a kuɗin motar zuwa aiki. Wannan baiwar Allah ta ce sun yi sallah sun yi azumi duk dan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a kotun ƙoli, kuma suna fatan za a rama kura aniyarta.
Ni mijina malamin makaranta ne, shekararsa 25 kenan yanzu yana aiki a firamare, kuma ya yi karatu sosai da ya kamata a ce ba a nan yake aiki ba. Ni da mijina 'ya'yanmu biyar, saboda ɗan abin da ake bashi bai taka kara ya karya ba, kwata-kwata baya isan mu. Ko abinci wani sa'in kafin mu samu sai mun yi da gaske. Ni yanzu so nake dan Allah dan Annabi a gyara, saboda muna ganin zai gyara, kuma muna fatan Allah ya taimake shi ya gyara.
Shi ma a nasa ɓangaren wani malamin makaranta wanda ya shafe fiye da shekaru 20 yana koyarwa ya ce a daure a dubi halin matsin da suke ciki domin inganta ɓangaren su, ko su ma sa ji daɗin koyarwa.
Malaman makaranta suna cikin yanayi na kunci, za ki ga ba a yi musu promotion, ga irin wani da ake ba da akwai yearly increment duk ba a yi. Sannan maganar gaskiya, irin a ƙara wa malami ilimi duk ɗin nan za ki ga cewa ba a fiye yi ba. In ma an yin, masu Ɗiban abun roman daban, shi malamin makarantar ya sha wahala, dan alawusin da za a samu sa bai fice 4,000 ba, hayasi ne za a samu 10,000, 15,000, shi ma kuma sai ka manta ma ka yi abun. Na kira daga gwamnati, dan Allah dan annabi, a wannan sabuwar gwamnati ta kyautata albashin malamai, ta inganta promotion ɗinsu.
To da fatan za a dubi malaman makaranta tare da share musu hawaye. To daga batun halin da malaman makaranta ke ciki, yanzu kuma za mu yi waiwaye wanda masu iya magana kan ce adon tafiya kan rahotonmu da ya gabata da muka kawo muku wata doka da take haramta lefe idan za a yi aure. Lamarin da wasu 'yan mata da dama suka ce bai yi musu daɗi ba, har ma suka ce in dai lefe ya zamto haramun, to shi kuma kayan ɗaki da iyaye kan yi menene matsayinsa? Ga dai ra'ayoyin wasu iyaye mata har ma da 'yan mata kan wannan batu wanda Zinira Garba Baban Ladi ta tattaro.
Dokan nan dai an ce ta daɗe. To muna da 'ya'ya mata, muna da 'ya'ya maza duka. Duk abin da aka zartar a kai dai a duba a gani. Ko da an ce an bar lefe, to ba fa za su riƙe mana 'ya'ya matan nan da daraja ba. In an ce a rage bidi'a, to shi ne magana.
Ni wannan doka ta yi min daɗi, kuma zan so a sake buge fayil a ɗauko ta a dawo da ita sabuwa, domin ba don matsalar lefen nan ba da tuni a wannan Juma'a ma na riga na zama ango, kuma ba shi daga cikin addini.
Jan aini abin ma ya ɗaga min hankali sosai. Da tun fil azum ba a ce za a daina yin zancen lefen ba, sai yanzu da time ɗin ya zo muke ganiyar yin abin. Kuma yanzu ai su mazan idan aka ce musu an soke yin lefen a yanzu, to idan ka shiga daga ciki suturan ma karanci za ta yi maka.
To sai dai ko a shekarun baya ma malamai da wasu ƙungiyoyin addini da na al'umma sun yi ta kira kan cewar a soke yin lefe, kuɗin da mijin zai yi lefen sai ya yi kayan ɗaki da su. Amarya kawai sai dai ta shiga ɗakin ta salin alin, domin kuwa a mafi yawan lokuta kuɗin lefen da na kayan ɗakin su ne Ummul aba'isin na ɗaga ranar biki da dama sakamakon rashin kuɗin da za a yi sayayyar da su. Fauziya D. Suleiman shugabar ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation ce kuma mai taimakawa gwamnan Kano ta musamman kan tallafawa marayu da jin ƙai. Na daga cikin waɗanda suke ta kira kan bin wannan tsari. Ta ce idan za a bi ƙa'idar yafa lefe, miji ya yi kayan ɗaki, za a rage cunkoson samari da 'yan mata, musamman a wannan lokaci na matsi da karyewar tattalin arziki.
Mun daɗe gaskiya muna wannan kiraye-kiraye, kuma dalilin da yasa muke wannan kiraye-kiraye na cewa namiji yi wa mace kayan ɗaki, ita kuma mace ta haƙura da lefe, shine saboda ganin cewa muna da ƴaƴaye da yawa, kuma ga hali da ake ciki na wannan matsi da tattalin arziki. Kullum ta Allah sai mun samu saƙonni na magana aure, akan sa rana so biyar so shida, wannan ya zo in ba a samu kayan ɗaki ba a fasa, wancan in ya zo ba a samu kayan ɗaki ba a fasa. To muna tsoro wannan abin zai iya haifar da matsala, gwara a ce an yi wancan abin.
Shi ma a nasa ɓangaren, shehin malamin nan wato Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya warware mana zare da abawa game da batun lefen da kuma kayan ɗaki a addinin Musulunci.
Batun lefe da kayan ɗaki suna ɗaya daga cikin abubuwan da shari'a ta ƙyale wa al'ada su, al'ada ta yi hukunci. Kamar yadda muka sani, a cikin al'amuran aure akwai abin da shari'a ta faɗi yadda za a yi kuma ta faɗi wanda zai yi. Kamar misali ciyarwa, sadaki, wurin zama. Don haka yin lefe ba haramun ba ne ba, ba cutarwa yake ba, amfanarwa yake. Allahumma sai dai idan aka ƙwallafa rai aka mayar da shi ya zama wata ƙa'idar da za ta iya hana yin auren. To a nan gaskiya ya zama wajibi masu ruwa da tsaki su tsaya su kalli matsalar kuma su kawo maslaha ta shari'a. Kuma kayan ɗaki shi ma yana komawa zuwa ga al'adar mutane.
To a gaida malam, da fatan za a duba kuma za a gyara ko a samu a dinga shiga daga ciki. To yayin da zantuttuka suka cika gari na cewa hukumar Hisba ta dakatar da limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari, wato Malam Muhammad Albakari Mika'il, daga limancin masallacin Juma'a na Kantin Kwarin. Limamin ya yi wani martani cewa tun kan ai ɗaran akan kwanɗe, domin kuwa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ne ya naɗa shi limancin masallacin. Ya kuma ce hukumar Hisba ba ta da hurumin dakatar da shi.
Ani ban san lokacin da hukumar Hizba ta koma koran mutane a masallaci ba. Ni ne kake magana fa a matsayin liman, ni fa mai martaba Sarki Sunusi ne fa ya naɗa ni limancin Kwari. Kuma ya naɗa ni automatic, ya ce babu interview ba tattaunawa, na naɗa Bakari darar mai girma wazirin Kano a gaya masa. To mai naɗawa daban, mai saukewa daban. Kaga wannan ai za ka ga cewa wato abu ne wanda ma bai dace ba.
A yammacin yau ne dai wakilin Yusuf Ali Abdallah ya tattauna da mataimakin kwamandan Hisba mai lura da shiyar birni, Musbahu Muhammad Fada, inda ya shigo Tare da bayyana dakatar da Muhammad Albakari Mika'il daga limancin masallacin Kantin Kwari bisa sakin wani faifan bidiyo da ake zargin malamin yayi da yake cike da kalamul ƙabihi, inda ya ce wani malami ne ya yi ƙorafi, don haka suka dakatar da shi domin yin bincike.
Mun samu ƙorafi daga wani babban malami yake ƙara na wani limami wanda aka same shi da ƙarya na cewar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba shi ne gwamna ba, ba shi ya ci zaɓe ba. Akan cewa bai kamata a ce limamin Juma'a ya kasance a matsayinsa na mai ƙarya ba akan abin da ba gaskiya ba ne ba. Bincikawa da tabbatarwa da muka yi, sai muka ga to ya kamata a ce wanda aka yi ƙorafi a kansa muka dakatar da shi da kalimanci, sai mu kawo cikakken limamin da za ya riƙe wannan guri, in ya so shi kuma ya fuskanci bincikenmu.
Ko da sanyin safiyar yau ma dai wani labari mai kama da wannan ya faru, inda shi Malam Albakari Mika'il ya zargi gwamnatin Kano da tashinsa daga gidansa da ke kwalejin Rumfa a nan Kano. Har ma ya ce wannan wani mataki ne na siyasa saboda yana ɓangaren adawa. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa kotun majistare da ke zamanta a Noman Silan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, inda 'yan sanda suka gurfanar da wani matashi mai suna Hamza Muhammad Mustapha bisa tuhumarsa da yin kutse da kuma sata. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Aminu Kawu ya buƙaci kotu da ta ba da dama a karanto wanda ake tuhuma ƙunshin tuhumar. Kotu kuma ta umarci jami'inta Muhammad Zakirai da ya karanto, kuma bayan karantowar ne a take ya amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har sai ranar 30 ga watan nan domin yi masa hukunci. Ana dai zargin matashin da zuwa masallacin Juma'a na sarki da kwance fitilun masallaci, kuma ko da aka tambaye shi ya bayyana wa kotun cewar tsautsayi ne. To wannan kenan. Allah kuma ya kiyashe mu aikata da na sani. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci ta Kwana Huɗu, 'yan sanda ne suka gurfanar da wata mata a gidan gyaran hali sakamakon zarginta da ƙalan sharri da ƙazafi da ta yi wa maƙociyarsu cewa mayya ce, kuma wai ba 'yar halal ba ce. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda ne suka gurfanar da Nasiba Alasan Gayawa a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nuru Yusuf Ahmad ɗauke da takardar tuhumar ɓata suna. Amma ta shaida kotu cewar ta ce da mai ƙara maiya, amma tana nufin mayyar shiga gidajen mutane. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin su yi martani akan abin da ta faɗa a gaban kotu. Kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga wannan watan domin sake gabatar da ita. Ana da zarginta da cewa makociyarta, wato Khadija Muktar, maiya ce kuma ba 'yar halak ba ce. Hakan ya sanya ita kuma ta yi ƙararta gurin 'yan sanda, daga bisani aka kawo ta gaban wannan kotu. Daga dai wannan kotun aka yanke wani mutum hukuncin ɗaurin wata 9 babu zaɓin tara bayan samun sa da laifin satar wani babur a wata ma'aikata na kimanin kuɗi naira 350,000. Tun da fari dai an gurfanar da Bashir Sani bisa ƙunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa ƙunshin tuhumar, kuma nan take a masa laifinsa. Hakan kuma ya sa kotu ta yanke masa wannan hukunci.
To a gaida Baka Noma. A nan kuwa rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da mutuwar matashin nan da ake zargi da laifin aikata fashi da makami ta hanyar amfani da ɗan buda wajen yi wa wata mace ƙwacen waya a kan titin zuwa gidan zu a baya-bayan nan. Bayan wanda ake zargi ya ƙwace wa matar waya ne, ya tafi zai tsallaka titi kenan domin ya tsere, sai mota ta buge shi, wanda hakan ya sa ya samu matsala a gadon bayansa talaka. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce matashin ya mutu ne da sanyin safiyar yau Talata a asibitin ƙwararru na Murtala. Tun da fari dai, matashin ya ƙwace wa matar wayar ne bayan ya yi mata barazana da ɗan buda, kuma yana ƙoƙarin guduwa mota ta taka shi, ta karya masa ƙashin gadon baya da kuma wani mummunan rauni a ka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah mai larura a fuska da asibitin Aminu Kano suka buƙaci naira 372,000 domin a yi masa aiki. Ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah daga asibitin ido na Ekwa da asibitin suka buƙaci har naira miliyan 1 da ɗoriya.
Domin a yi wa idonsa aiki. Shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wasu ɗalibai, ɗaya daga kwalejin Sa'adatu Rimi da take buƙatar naira 12,500 inda za ta biya kuɗin registration, ɗayan kuma daga kwalejin FCE da yake buƙatar naira 43,300 shi ma don ya biya wa kansa kuɗin makaranta, kuma suka ce dukkaninsu ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a shiga a taimaka. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, har ma da Yusuf Ali Abdallah. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.